واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 23 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 28 ga watan 12, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi, in ba ku manta ba, At-Tauba, wanda wannan babban malami Al-Harith bin Asad Al-Muhasabi ya yi, wanda ya wuce a ƙarni na, ya mutu shekara 243 kamar yadda kuka gani. Kamar yadda muka sha faɗi, ɗan littafin yana ɗauke da saƙo guda uku. Na farko zai magana akan ita kanta tuba, sannan kuma ya magana akan hukunce-hukuncen da suka shafi tuba, shi kuma na wani babban imam Annabulisi, shi kuma ya mutu hijira na da 1143. Sannan kuma aka ƙara ta haƙiƙinsa, kuma a ciki za mu samu wasu kaɗan daga cikin ƙissoshin masu tuba wanda ake ce masu rawa'e ƙisasu ta'ibin, wanda wannan babban malamin shi kuma Muhammad Siddiq Minshawi rahimahullahu ta'ala shi kuma ya rubuta. Idan ba a manta ba, yau ran nan mun yi magana akan yadda za a ladabtar da rai da yadda za a tarbiyyantar da ita ta hanyar maganin abubuwa, cewa ita rai kullum tana kyamar barin abin da take so na sha'awoyi. Aka yi maganin yadda za a tirsasa ran nan a tarbiyyantar da ita har ta saba da waɗannan. Aka faɗi yadda za a yi magani na ilajun nafsi, aka ce bis sawmi wal ju'i wat tadhkir. Duk waɗannan za a yi don a samu abun nan ɗinta. Muka yi magana akan cewa ko an yi tarbiyyar ran nan, sai ta koma tana hanin ila ba'di shawayat duna ba'din, wanda mun yi magana a kai. Yau za mu tashi akan bidayatul hidaya, ko farkon tafiya. Idan rai aka shiryar da ita ta fara bin hanya, to duk da haka nan akwai abubuwa za ta bi hanya amma tana bi tana bauɗewa, sai an yi ƙoƙari an tarsasa ta, an ƙara tare ta, tana kallon wasu abubuwa, tana la'akari da su, tana tadabburin su, tana lura da su, sannan kuma tana taka tsantsan. To daga nan an fara shirya. Idan ran nan ta yadda ta bi hanya, to shikenan yanzu za ta je inda ake so, duk da za a sha wahala a cikin tafiyan kuma duk da haka nan, to amma za a yi ƙoƙari ne ana tare ta, ana tarbewa. Aka ce fa nazarta, ai fa nazarat, ita ran takan kalli ila ladhatil ma'asiya allati nalatha qad dhahabat. Idan aka fara tursasa ta, farkon abin da za ta fara tunawa, za ta kalli abin da take so na sabo. Rai takan ji daɗin sabo, har in ya sulle mata takan kalli cewa kamar ta yi asara. Amma in ta tsaya ta yi tunani, ta kalli kuma uƙubar da za a yi maran, to wata daga nan take bari ta kalla ta ce, to in dai rai ta ji daɗi a wannan, to ai masifar da za ta samu. Misali yanzu da mutum zai dunkule rayuwarsa gaba ɗaya ta rayuwar duniya, ƙaddara ma za ka yi shekara 100, sai ka ga shekara 100n nan a ciki an baka kayi yadda ka ga dama. Amma in kuma ka je lahira za ka shiga wuta kuma ka zauna shekarun da ba san iyakarsu ba, wanne ya fi wani? Kaga mai hankali ba zai yadda ya anshi 100n nan ba, ya facaka da sunan, ya je can a sa shi wuta ya yi shekaran da bai san iyakarta ba. Tunda an yi mana bayani a nan cewa mutumin fa da ya samu ya shekara 84 da wani abu a duniya, to shine a lissafin Allah ya yi awa ɗaya. To kaga kenan idan mutum ya yi shekara 100 a duniya, har yanzu fa bai yi awa 2 ba kenan a lissafin Allah. To yanzu saboda awa 2 mutum na jin daɗi, saboda zai yi awa 2 ya je ya yi shekarun da wasu in an sa su a wuta aka ce za su daɗe a wuta daidai ƙwarorin ƙasa za su yi murna. Daidai ƙwayar ƙasar nan da aka zuba duk duniyar gaba ɗaya ƙasar nan, wani in ya shiga wuta aka ce zai yi zama a wuta daidai adadin ƙwarorin ƙasa, to zai murna, saboda zai dai tunanin ashe wata ran zai fita. To wanda shi aka ce har abada zai zauna a wutan fa, abada fa bata da iyaka, infinity bai da iyaka, duk inda ka bi bai karewa, ba karewa. To wasu fa haka za a ce masu shiga wutan nan, Sun shiga ciki khalidan fiha, har abada, ba wata ranar da za zo. Kuma duniyan nan ba lahira ita ba ta karewa, duniya ce mai karewa. Shi yasa ma take a duniya daru baka, wannan ne daru fana'in ne, gida ne na karewa. Ita ko lahira aka ce mata daru baqa'in, gida ne na wanzuwa. In an koma can, an koma gida na zama dindindin. To saboda wani gida wanda za a bari, kuma barin nan sadda za a tafi wata rana ma ba za a shirya ba, sai mutum ya yadda ya karɓi wannan gidan ya ƙyale wancan. Ba wanda ya kai wawancin kamar wanda yake man athara alfani alal baqi, kamar wanda ya fifita mai karewa akan wanda baya karewa. Ya dan fito ko? To ita rai lokacin da ta fara tafiya akan hanyar shiriya, za ta koma ne tana ganin duk wani abu da ya sulle mata na tana ganin da tana jin daɗi ya sulle. To yanzu in ma ta yi saɓon, ta yi ta gama, ko ta ji daɗi, qad dhahabat, ran ya tafi, abun daɗin ya tafi. Wa ilal uqubati biha qad hallat, sai ta kalli to yanzu daɗin ya ƙare, saura sakamako. Ya ɗan fito? Idan mutum yana tunanin ya ji daɗin wani abu, ko ƙuruciyarka ce, idan mutum aka ce matashi ne shi, ko mace ce matashiya, lokacin da take ji da 'yan matanci, ko sadda mutum yake jin yana jin samartaka, abin da yake ƙoƙari ya yadda ya ga dama. To da ka tsufa ba, idan ka tuna da wancan fatakan ko wancan shagalin da ka yi, kuma yanzu ka tsufa, wani abun ko an ce kai baka ma iyawa, ƙarfin ka ma ya ƙare, baka iyawa. In kuma kuɗi kake tunani, watakila sun ƙare. To daga nan ya za yi? To idan mutum ya tuno da kuma sannan abin da zai biyo baya, yanzu in an je lahira, shi fa mutumin da ya riga ya yi manyan zunubai, kamar mutumin da ya riga ya aka sargafe shi ne a da igiya a wuya, ya hau kan wannan kujerai yana jira ko dai a yi mai afuwa a fasa a sauko shi, ko kuma a janye igiyan wannan abin da aka ɗora tun kuɗe shi ta zarge shi. Kamar haka mai zunubi yake. In ka riga ka yi zunubai, ka riga ka shiga iya wuya, domin abu ɗaya ne: ko dai ka tuba a yafe ma, ko kuma sai an kai ka kurkuku. Ya fito? To shine wannan. Saboda haka mutum sai ya tsaya ya kalli wannan, ilal uqubati biha hallat wa zadatuhu al uqubatu nuran, sai wannan abin da yake tunani na azaba za a yi mai, tun da dai daɗin nan ya wuce, ya koma ya kalli azaban da za a yi in yayi yadda yake so. So wannan uquban sai ta ƙara mai haske fi qalbihi wa nishatan ila taqarrubi ko ila taqarrubi ila rabbih, sai ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da nishaɗi, da kuma ya ji nishaɗi cewa yanzu zai juya ya koma wurin Allah. To wanda ya shirin tuba haka yake kallo, ya kalli magana in jin daɗi ne, to wani abu ya wuce, sannan kuma ya kalli azabar da za ta biyo baya, sannan wannan azaba ya riƙa kallanta sosai, to sai ta ƙara mai haske fi qalbihi. Akwai na harcen ƙasa, yani bi zalika nuru ta'ati allati aqaba biha nafsahu, ana nufin hasken da'a wanda ya ladabtar da kanshi, ba ya bar abin da yake so ba yanzu, saboda yana kallon abubuwa, ya kaurace ma wasu abubuwan da yake so, ya koma mai da su da'a. To shikenan wannan sai ya sa ran haske. Aw nuru taqalluli min al mubahi, ko kuma haske na yana son wasu abubuwa ma na halal ne ya bari saboda su rage mai, su ba shi daman ya bauta, kaman ci da yawa, ai almubah, haythu tattasi'u madarikuhu alma'nawiyya tab'an lidhalika, saboda idan yayi haka, wato abin da yake iya riska na ma'ana zai zama ya biyo masa ba, zai biyo baya. Domin misali idan mutum ya ci da yawa, abin da zai biyo baya shikenan ya bacci da yawa ko ya sha ruwa da yawa. Daga nan ya dogon bacci, sai nadama mai yawa, sai bakin ciki, asara mai yawa duk za ta biyo baya. To sai ya tara kanshi saboda waɗannan abubuwan, kada ya bar su ya riƙa wa yin siyan da ya wuce wuri, ko ya yi sha'awar yadda ta wuce wuri saboda abin da za ta biyo baya. To wannan yasa sai ya samu wani haske, saboda ya rage abin da zai shagaltar da shi, ko ya rage abin da zai sa shi ya saba. Ya fito ko? Fankasarat, na koma sama. Na haka daga nan ran nan sai ta koma ta sare, yanzu tana ganin fa yanzu hanyar can da aka bi ta farko ba ita bace. Wa qawiya alaiha, sannan bayan haka nan ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa. Wa zajaraha fanzajarat, sannan ya tsawatar da ran ya ce ka shedinki da komawa inda kika baro, ka shedinki da yin abin da ba zai baki aƙiba mai kyau ba, ka shedinki da abin da zai biyo bayan rayuwarki ta ƙare. Wa wa'azaha fatta'azat, Ya mata wa'azi shine wannan, ya riƙa ce mata, rai, ki kiyaye kanki, ki kiyaye kanki da abin da zai biyo bayan kin saba. La'annaha mu'mina, saboda ita mu'mina ce. Wa in asat rabbaha, ko da ta yi saban, in aka yi mata wannan wata takan dawo ko dan ba sharaɗin abun nan ba ne kowa mumine su zama mataki ɗaya. Akwai wanda yake mumini ne amma kuma zai saba wani wuri, zai zame, to sai ya dawo. To wannan zai tunatar da ita, daga nan ta kama hanyar tafiya. Wa zakkaraha ma anzala biha min al-uqubati, sannan ya tunatar da ran abin da zai same ta fa, ko abin da ta shiga kai na azaba tun da ta yi laifi. Fa arafat annahu ay sayu'awiduha ma aqabaha bihi. In ko ta koma, to abin da fa ya same ta zai dawo. In hiya adat, in ta koma zuwa ga wancan laifin. Fatarakat dalika, dan haka daga nan sai ta bari, ta ce ai yanzu abin da ya kamata, abin da aka yi baya kuma ya wuce, ba za mu ƙara ba. Kaga alaman tuba kenan. Tun yayi nadama, ya ce abin da yayi baya ya bari, yanzu abin da yake fata Allah ya tsare shi sauran abin da ya rage na rayuwar shi, ya ƙarasa shi bai koma can ba. Wan sarafat anhu, ta kauda kai daga wannan abu da ta aikata. To wannan ita ce wadda za ta fara tafiya inda za a. Fa ma zala biha ay fi kulli ma ta'abahu, bai gushe ba yana tirsasa ta har yanzu da abin da ba ta so kuma daga nan ya ce tashi mu yi. Duk wani abu da take jin ba ta son yi, ta ce sai kin yi, tashi mu yi. Yu'addibuha bi mithli dhalika, yana ladabtar da ita da irin waɗannan abubuwa da ake so ta yi, hatta qata'at kulla sababin kana yuba'iduha min rabbiha azza wa jalla. Ta dalilin wannan sai da ta koma ta yanke duk wani abu da zai nisantar da shi ita daga Allah tabaraka wa ta'ala, ta yanke shi ta bari. Idan abokai ne, idan hudda ce, idan wani abu ne na kuɗi ko wani abu ne na duniya wanda ke shagaltar da ran ya sa har ta koma ta manta da Allah, ya datse shi tsakani, ya ce yanzu abin da ya kamata bari in yi makan nan nawa ko in maran nan nawa mu'aqaba. Mu'aqaba shine a ladabtar da ita, a gano wai me yake sa mata nufur, me yasa take kyaman da'a, me yasa take baya baya da abin da ake so a shari'a. Yanzu an gano shi, to sai a datse shi, a ce saboda haka na yanke shi. In abokai ne, in mutum yana da abokai waɗanda yake ganin ba taimakon shi suke ba wajen bin Allah, sai ya yanke su kawai, ya koma ya nemi rufuka saliha ko jama'a na kirki wanda zai zauna cikin su. A cikin su yake hudda, a cikin su yake hira, a cikin su yake abu, domin za su taimaki juna. Ku lura mutumin da ke wasa da sallar jam'i, wani lokaci da ya zauna cikin masu ƙoƙarin jam'i wanda da lokacin sallah yayi za su ce an kira sallah, ko abokin shi guda ɗaya ne wanda zai je wurin shi, da ya zauna sun fara magana yana duba lokaci, ya zai ɗauko wata magana ya ce a na ga lokacin sallah ya matsa, bari mu bari in mun dawo mun yi, gobe haka, jibi haka. Wata rana za ka ga wannan an canza shi. In kau ba zai canzu ba, to shi zai bar wurin, zai daina zuwa wurin. Ya ce matsalan wani da an je sai sallah, da an je sai ya ce sallah, da an je ya ce a je sallah, ko kuma ya riƙa cewa yana zuwa, shi zai je ya dawo. Daga nan sai ya ji bai son wannan majalisan wurin zaman. To kaga shi kenan kun samu maganinsa, ba shi kenan ba? To da haka ake marai. Daga nan sai kaga tana canzawa, tana bin abin da ake so. Idan tana da wani sababi sai a yanke shi, wanda di abin da ke nisantar da ita daga Allah tabaraka wa ta'ala sai a yanke mata shi. Ya fito ko? Baina uqubatiha wa takhfifu minha. To bayan a yi mata wannan uquban, akwai kuma sauƙaƙa mata wani lokaci. Ita rai tana da nufur kuma tana da ladabi wata ran. To sadda aka ga ta yi da'a sai a sassauta mata kuma akala. Kamar yanzu misali inda mutum zai auna da abun hawa, ba mota ba misali, mu auna doki ko wani abu da can. Ai kaga idan yayi sauri da gudu, kai kake jan linzamin kuma ka rage mai sauri. A lokacin da kuma kake so ya sauri, kai kuma kake sakin ragaman ka ƙara masa alaman sauri kake so ya sai ƙara sauri. To rai tana da buƙatar haka wani lokaci. Inda aka zo aka matse ta aka ga ta biyu, to wani wurin sai a ɗan sakan mata kuma kaɗan sai ta lumfasa na ma'ana, to sai kaga tana tafiya daidai. In aka matse ta da yawa sai aikin ya rushe gaba ɗaya. Kamar misali kai ne ka tashi da daddare ka ce bari ka matsa ma ranka ka riƙa ƙiyamun laili, to yi kaɗan sadda ka fara yi. In kai da yawa wata rana kuma za ta ƙi kuma zuwa sallah asuba. To kaga daga nan kuma an samu matsala, ka je ka yi ta nafila ka rasa sallar farilla. To amma in ka ɗan sake ta kaɗan aka halatta, to yanzu ka yi biyu, ka yi huɗu, ka ji bacci ya dame ka, ka abin nan ba, to kakka matse ta ka ce dole yau sai ta yi raka'a 13.
Sai ka ce ka yau ran nan ta tashi muna fama da ita, na haka bari in saki akalarta yau, ta yi raka'a biyu, ta yi raka'a huɗu, ko ka yi raka'a biyar, sai ka ƙyale ran nan yanzu sai ta yi bacci. Saboda in an jima in ka matsa mata ku tafi sallah sai ta yadda, amma in ba haka ba za ta ba. Ya dan fito? To shine ma'anawi, a haka za ka riƙa auna abubuwan. Wannan ba wani zai ma shi ba fa, kai ne za ka yi da kanka. In kuna ɗaki ɗaya ku biyu, to kowa zai zaɓan ma kanshi abin da ran shi ya san za ta iya ne. In ba haka ba, in ka biye ma wata ran, sai kuma ran ka ta ƙi yadda a yi ɗayan. Ko a je wurin ko a tsaye kana sallar kana bacci, amrun mumkin. Shi yasa nan in kuka lura da muka faɗi maganan kwanaki, magana Abdullahi bin Abbas, ai shi ya je baƙunci gidan wani, ran shi ta goge shi, sai shi bai bacci ba ko yayi ta sallar shi, yayi ta sallar shi, yayi ta sallar shi. Amma da ya san ran ba iri ɗaya ba ne, bai tada ɗayan ba wanda shine mai masaukin baƙo, sai lokacin da ya ga alfijir ya kusa fitowa, sai ya tada shi ya ce ka tashi kai samu ko da sulusin Ƙur'ani ka karanta. Shi kuma ya kalli lokaci ya ce sulusin Ƙur'ani a irin wannan lokacin ya za a yi? Ya ce karanta ko ƙul huwallahu ahad guda ɗaya, tashi ka karanta ko da ƙul huwallahu ne. Ran nan ai kaga ba iri ɗaya bace ko? Da tun farko ya tada shi, ƙarshen ta ba za a aikin ba. Kuma in ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan yi sallah a ɗakin iyalansa ma, ya tashi da daddare shi ya ta sallar shi, ya ta sallar shi, ya ta sallar shi, amma baya tada su, saboda ran ba iri ɗaya ba ne. Ba a haɗa ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na wani ko shi wane ne. Saboda aka iya tashi da daddaren nan zai ta ibada shi ya ƙyale su. Amma in lokaci ya kai ƙarshe, har shi ma cewa aka yi wata ran ma ba cewa ake ku tashi ba, in yayi wuturi cewa yake yi subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus rabbul mala'ikati war ruh. To sai yayi da ƙarfi. To duk wanda suka ji wannan sautin sun san annabi ya tada su kenan, su tashi su ma lokacin tashin su yayi. Ya fito? Saboda nufus ba iri ɗaya bace. To ko a yanzu kuma haka ne, baka kwatanta kanka da iyalinka. Kai ne ake tsammanin kai ne shugaba, kai ne jagora. Duk da za a iya samun wata cikin matan mai himma ce sosai, wataƙila har ta wuce wani namijin, amma dai aksariya maza su ne jagora ko da irin wannan fanni. To lokacin da ka tashi da daddare ko ka tashi lokacin da kake tashi kana ibadojinka, sai ka rubu da ita. Lokacin da kaga an kusa maganan sallah asuba, sai ka tada ta, ka ce mata ya kamata ki tashi, lokacin tashi yayi, ki tashi ki wani abu. Za ka ga tafi biyayya akan wannan, akan duk sanda ka tashi ka tada ta ka ce mai sallah. Ba ka ba duk garin nan sai ka ji sharri ya kewaye garin nan, a ce ba a bacci a gidanka ma, kwara masu ruwa ma kake yi. In an ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mutumin da ya tashi da daddare ya yi sallah, sannan ya tada iyalinsa su ma su yi sallah, har in ba su tashi ba ya shafa masu ruwa su ma su yi, ai kaga sai da ya yi shi. Ko ita ce ta tashi shi bai tashi ba, ta yi sallah, ta yi sallah, ta ga bai tashi ba, ta tada shi shi ya yi, ita kuma in bai yi ba ta shafa mai ruwa. Kana ganin yanzu garin nan akwai wanda matar shi za ta shafa mai ruwa dan ya yi sallah ba a ji su ba? In ba ya sa ba sai ya faffasa mata baki ko ya cire mata haƙora. Mazajen nan fa akwai mahaukata da yawa, akwai su sosai. A ce ma kawai mutum yana nan yana bacci, matar shi ta shafa, to ai wani ma ba ruwan ta shafa mai ba, har cin hanci ta bashi ma, amma sai da ya falla mata mari har ta faɗi. Tunda ta dashi ta ce mashi yau ta tada shi, ya ce ni ba a tada ni fa in na kwanta bacci ba a tada ni. Ta ce sallah za ka yi, ya ce ba a tada ni, na ce sai na tashi don kaina. A'a, ranar ta ƙara tada shi, ya ce na fa gaya maki ni in na kwanta bacci ba a tada ni. To ran nan sai ta ba da haddacin hanci, sweetheart, da Allah ka tashi kai da ya falla mata mari sai da ta faɗi. Ce ba na gaya maki ba ni ba a tada ni ina bacci. Wannan ne za ta tada shi da daddare ta shafa mai ruwa a fuska, ca zai bokiti guda ta ɗauko ta juye mai. Ko kuma ita bitter heart ya zama ba heart sweet heart ba yanzu, matsiyacin su wannan bitter heart ne mana. Ai wannan bitter ko soa dukan su ban haɗa masu duk ko matsayi ne. To kaga irin wannan ba tarbiyya ce islamiyya ba. Abinda aka ɗauka tsakanin mata da miji a ƙarin tsarin musulunci, to za su taru ne su taimaki juna, su zama ba su shiga wuta ba, zama sun samu shiga aljanna. To namiji kaushi ne jagoran da ake tunanin ya taimaki matan fiye da taimakon shi da za ta yi masa. Domin shi yasa aka je da aka je ɗaurin aure, sai aka ce to daga yau da ba ciyarwa da shayarwa da wurin kwana da tufatarwa, aka ma kai shi addinin da koyar da addini gwargwadon hali. Aka ce ya tashi daga yau Daga kan waliyin wane ya dawo kanka, kuma ka ce ka ansa, aka ce a shaida an ansa, sannan baka cika wannan amanan ba, wallahi sai an tsare ka a lahira. Sai an tsare mutum, an tambaye shi ko ya isar da wannan saƙon ko bai isar ba. To saboda haka sai aka ce ita in ta tada shi ko shi ya tada ta, ita mace ta tada namiji fa ya sallah ya fi sauƙi akan shi ya tada ta ta yi, ya fi sauƙi akan ita ta tada shi, domin shi tana tada shi sai masifa. Su ko har cewa aka yi, to shikenan yanzu su matan suka koya masu in za a tada shi to sai an lallasai, a lallashe shi ga inda za a taba, ko a taba mai kunne, ko a lasan mai kunne, ko a yi mai wane ne, yadda dai shi ba za a tsiya da shi ba in an tada shi. Shi sai da lallashi na ruwan gawurtaccen bajimi, shi sai da lallashi za ta so ta gagari. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce in ita ta in shi ya tashi ya tada ta bata tashi ba, to ya shafa mata ruwa fuska. Idan ita ta tashi ta tada shi, shi kuma bai tashi ba, ita ma ta shafa mai ruwa a fuska. Sai ya ce in suka tashi a wannan dare suka yi sallah, abin da ya sauƙaƙa suka sallah raka biyu ne ko wane ne, za su wuni ranar nan mala'iku ne masu addu'a, za su wuni cikin alkhairi. To amma a ina za a yi haka? To ran nan sai an tarbiyyantar da ita. Idan aka tarbiyyantar da ita ko taka ta tarbiyyantu, to in kai tunanin kowa sai ya kamo ka a lokaci ɗaya, to za a samu matsala. Kowane nan ka ne kuma wannan za a samu matsala. To sai dai ana bi, ana bi a hankali ana tafiyar da shi. Ku dan daure ku gane abun nan, dan da nan ake samun fashal. Mutum sai ɗauka idan ya gyaru dole ne kuma sai kowa ya gyaru kamar shi kuma a lokaci ɗaya. Ba dole haka ba ne, ba zai yi ba, ba dole ba ne. So da haka in an samu wannan sai a samu a san yadda za a yi mata. Ya fito ko? To saboda haka in an kama ta an sa ta tsakanin uquba, yanda ake ladabtar da ita, la budda min at-takhfifi anha, sai a dan sauƙaƙa wani wurin. Falamma tarakat adataha, duk yayin da rai ta bar abin da ta saba, wastaqamat ala ta'ati rabbiha, sannan ta tsayu akan bauta ma ubangijinta, taraka shiddatal uqubati laha, sai ya daina azabtar da ita da yawa. Kuna ganewa? Karahiyatal malali wan nufur, saboda kada ta kosa kuma ta yi zamburwa, in ta yi zai tsalle daga nan za a samu matsala. To in ta kai wani wuri sai ya batta. Kamar azumi ne, shi yasa aka nuna mana azumi ko da kana kwaɗayin shi kana yi, ran nan taka ka fara saba mata tana yi, wata rana ƙyale ta taga kamar ba za ka yi azumin ba ma, sai wata rana ka dawo mata da shi. In ba haka ba za ta gaji. Wata rana sai ka ji kana yi ko kana yi ba lada, kai kanka kana nadaman ma da baka yi ba, ko kuma abun nan ne. Shi yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hikimar tarbiyarsa wani lokaci sai ya daina azumi sai aga kaman baya yi kwata kwata. Wata rana kuma in ya kama yi sai aga kaman kuma ba zai ci abinci ba. Kaga yana maran tarbiyya ne na abun nan. In ka matse ta sosai sai ta matse ka har abun nan. Shi yasa za ku ga Malikiya cikin hikimar da suka zo sai suka ce idan Sha'aban ya yi, suka ce in ya kai 15 ma a daina azumi kawai, a daina azumin nafila, a bari kawai saura Ramadan. Wasu suka ce za a iya yi idan ran ta gogu, har mai yin Litinin da Alhamis sai aka bar shi, aka ce zai ta yin abin shi har ko da gobe za ta da azumi. Amma ba duka rai suke haka ba. To wadda bata gogu ba a ƙyale ta daga 15 ɗin nan ta huta sosai, ta more, ta saki jikinta kafin Ramadan ya zo. Ya fi akan ta Ramadan da kyau akan a matse ta har sai an kai gobe Ramadan kuma yau ma kai azumi, sannan kuma ka ɗauka bayan ranka kuma bata gogu ba. In ba ya sa'a ba kafin a gama Ramadan ka gaji tilis, ko kuma a ki ƙarasawa ma da kai. Ya fito? To haka ake maran, saboda ba ƙarfin su iri ɗaya ba, ba kowace rai irin abin nan tafiyar su iri ɗaya ba ne. To amma aka yi mata wannan, aka goge ta a can ta yadda ta karɓa, a wani wurin sai a sassauta masa. Ya fito ko? Shi yasa wasu daga cikin sahabbai saboda ran suna da ƙarfi, amma ba kowa zai iya bin su ba, wanda ke rayuwa da su ma ba zai iya ba, sai Annabi ya taka masu burki, kamar irin su Abdullahi dan Amr dan Ayas. Kaga shi sai da aka taka masa burki, domin shi ran shi ta gogu, ta kai kololuwa, an zo gaba ɗaya shi bai bacci da daddare, kuma ga kuka, sannan kuma da rana bai cin abinci, ga azumi. An zo an yi masa aure, mata na nan gida zamanta, ba ruwan shi da ita, sai dai ya zo ya sa ta sai ta yi izu 6 ko izu sama da kawai zai tsare ta ta zuba karatun Qur'ani, tsare ta kawai in ya to da daddare ba ta gan shi ba, da rana kuma yana azumi, In kuma ya zo da safe yana azumi, sannan kuma ya tirke ta sai ta yi tilawa, dole sai ta yi hadda, ta ba da karatu ba ɗan kaɗan masa ne ya tashi ya tafi. Ran nan ko baban shi ya zo ziyara gida, ya tambaya, to yaya gida, yaya komi? Ta ce komi lafiya lau, babu matsala. Ta ce ba matsala, sai dai shi mai gidan gaba ɗaya kullum azumi, ga azumi da azumi da rana, da daddare kwana a masallaci, da safe kuma ya zo mai ta karatu. Ya ce masha Allah, kai wannan miji na ki barakallahu fi. A da ya je ba annabi labari sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce gaskiya ne, amma kai ƙara ta kawo, kai baka gane ba. Ta wannan maganar da ta yi ta kawo ƙara ne. To annabi ai shi sallallahu alaihi wasallam, ai daga cikin abin da ya cancanta kowa ya sani game da annabawa, annabawa babu wanda za a yi mawayo, ba dolo a cikin annabawa, saboda Allah ya ba su kaifin ƙwaƙwalwa da yadda za su fuskanci abu duk ta inda aka biyo suna gane me ake nufi da wannan magana. Ba a yi masu dungu, a yi masu lauje, a ce abin nan ne. Iri yadda ake cewa a cikin abin nan akwai lauje cikin magana, lauje akwai lauje a cikin rawani ne, akwai lauje cikin naɗi ko cikin naɗi. To su ko ka naɗe shi cikin naɗin nan, laujen nan sun san laujen nan na nan kwance a cikin naɗi manawi. Naka sai ce ƙarar shi ta kawo, kai ne baka fahimta ba, amma ƙara ta kawo. Sau da haka sai shi yasa aka nemo shi, ya ce ga ya manyan da kake abu nan ɗin kai ko lissafo masa, ya ce ga yadda yake, shi yana wuni azumi, yana kwana masallaci ta sallah, da ga kuma an san kuka, kuka har alama yake masa su a fuska ma, da an gani kai ka ce mutum ya yi zane da irin yazawan nan, kamar yadda yara ke yi su sa zanen yazawa su ɓata fuskansu. Wani ma bai san yazawan ba. Inda menene yazawa? Eh, yawwa, inda fa ya fara mirmijewa. Ƙwallon kashiyu. Eh, a gaya ma wanda ba su sani su girgida kai. Ƙwallon kashiyu shine yazawa. To wannan yazawan da yara in suka balle shi, suka huda shi, suka goga fuska, har zaga yi mata gwale irin na inda. Shi yasa indan ma ya san shi, dan ya san ana gwale irin nasu ne da ƙwallon yazawa. To haka za ga hawayen su ya yi masa a fuska. Haka manyan sahabbai za ga duk fuskokin su farare ne, Larabawa ne, amma fuskan su ta yi wannan layin saboda kuka ko da yaushe. Har wani ma aka zo ya rashin lafiya da ciwon ido, aka ce mashi ya daina kuka saboda za a ba shi magani, ya kwana 3 yana sawa saboda maganin ya tsaya a ido. Ya ce da ya kwana 3 bai yi kuka saboda Allah ba, gara ya resa idon gaba ɗaya. Ya fito ko? To saboda haka shi sai kawai ya gaya masa, ya ce ga irin yadda yake. Sai ya ce to ka tsaya ka ji, Allah tabaraka wa ta'ala yana da hakki a kanka, ranka ma yana da hakki, ka riƙa yin bacci ka huta, saboda in ba haka ba za ka makance, irin wannan ido baya kullun kuka. Sannan kuma iyalinka ma suna da hakki, to ko aka raba ka bashi nashi, ka ba da hakkin ranka, ka ba da hakkin Allah, ka ba da hakkin iyalanka. Ba auro ta aka yi haka nan ta abin nan ba, aka taka masa burki, saboda ran nan tashi in ba taka mata burki ba za ta yi aikin da kusan ba wanda zai iya. Kuma ku kalli cikin su sahabban kansu, lokacin da Sayyidina Abubakar ya mutu ya yi abin nan ba, ai kaga Sayyidina Umar da ya zo cewa ya kawo halar da wannan al'umma, abin da kai ba za mu iya ba, ba mu iya. Shi din kuma da ya mutu, Ali bin Abi Talib ya zo kansa yana magana, ya ce waɗannan dattijan guda biyu sun yi abin da mu ba za mu iya ba, ba mu iya kamo su kwata-kwata, ba za mu iya kamo su ba, saboda ran yadda ta kai kololuwa, ba abin nan ba ƙaramin abu ba ne. Ya fito ko? To haka za a yi, amma fa ba ci akai kuma a sake ta ba, dan ba ta son kuma ko da yaushe a bata dama, ita kuma a ce ta yadda take so. In aka bar ta ta yadda take so kuma sai ta kai ka inda kai kuma ba za ka so ba. Ya fito? To saboda haka wannan nufur thumma lam ya'man, sannan kuma in kai haka nan ba za ka amince ba min an ta'uda ila ba'dhi ma rafadat, akan ta koma akan wani abun da ba a so, mimma yakrahu maulaha azza wa jalla, na cikin abin da Allah baya so. In ka matse ta kuma kakka sake ta gaba ɗaya, in ka sake ta gaba ɗaya kuma kana ganin ta gogu, tana iya komawa inda ka ɗauko ta da can farko, a koma farkon tafiya. Ka kuma daga nan kafin a dawo, ka sani ko kafin ta dawo daidai kuma ka mutu. So dole sai ka tsaya baina baina, kana nan kana ja, kana riƙewa, kana tattakewa, kana ja. In ka ji ta tafi daidai, ka ɗan sakan mata akala ta taka ta matsa. In ka ji ta tafi kuma ka ɗan riƙe linzamin nan dan kar ta ji an sake ta kuma ta koma inda ta baro jiya. Fa khaffafa anha, daga nan sai mutum ya ɗan sauƙaƙa mata a nan in ta dage, na tanawula ba'd ma yaqwi tabaha, Sai ka riƙa bata abin da zai ƙarfafa ɗabi'a ta. Kakkace kwata-kwata ba za ka ci abinci ba. Alladhi yahiju minhu hawaha, wanda tana zabura tana so, to sai ka ɗan batta ta riƙa taɓawa. Shi yasa kuka ga wasu da suka zo suka ce su za su koma ba za su ƙara yin bacci da daddare ba, ba za su auri mata ba, ba za su ci nama ba, ba za su, wani ya ce shi ba zai ƙara zama ba ma rana zai ta tsayawa, wani ya ce duk dai kowa ya faɗi nashi, mun sha maimaitawa. Wasu suka ce za su ma dandake kansu gaba ɗaya, wasu suka ce azumi za su yi ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana akhshakum lillah, ni na fi ku tsoron Allah, don haka kada wani yayi wannan. Ni gashi ina aure, ina da iyali, in na samu nama nikan ci abu mai daɗi in na samu, sannan kuma nikan yi bacci, sannan kuma nikan yi azumi wani lokaci, kuma nikan kwanta da daddare in yi bacci, in tashi kuma in yi sallah, wata ran kuma in yi azumi, wata ran kuma ban yi ba. Ya ce wannan ita ce sunnata, kuma duk wanda ya bar sunnan nan baya tare da ni. Kaga da wannan sai aka taka burki, kada wani ya wuce kololuwa, kada kuma mutum ya saki jiki kuma da yawa. Ya fito ko? To shine nan. So da haka sai a tada ta a nan. Ai fa mana'aha min ba'd ladhatiha, ya hana mata wani abu daga cikin jin daɗi, to ka a hana ta gaba ɗaya. Min katharati ta'am alladhi alifathu, na abinci da yawa, da ta saba ci da yawa, to yanzu ta ci amma kar ta ci kamar yadda ta saba. Min al-lahmi wa ghairihi, na nama da wani. In ka saba mata da ta ci can da yawa kullun sai ta ci, to wataƙila ka ɗan rage mata wata rana. Wa shiddatil bitna, ko kuma yawanci abun nan ɗin mutum ya zama yana tsananin cika cikin shi da yawa. Wal imtila'i, ya zo cika cikin da ruwa da abun nan ba, sai a rage mata, amma ka a hana ta gaba ɗaya. Wata ahadaha bis sawmi in qawiya alai, kuma ya saba mata da yin azumi, yana tana azumi, in tana iya yin azumin, to kakka ce kuma ka mai da azumin gaba ɗaya koyaushe shi za ka yi mata, za ta gaji. To sai a tabbata ta huta wata rana, tunda ba azumin farilla ba ne. Shi yasa ma Allah cikin hikimansa azumin farillan ma ya sa mana shi a shekara wata ɗaya ne, wata 11 sai dai mu yi na nafila, wata ɗaya a shekara shi kuma mu yi azumi. In da an sa shi fiye da haka, rai za ta gaji, rai za ta kasa yi. Aka sa mana salloli kuma guda biyar a rana, kuma guda biyar ɗin ma ba a ce mu yi su ba a lokaci ɗaya, inda za a yi su gaba ɗaya gajiya za mu yi. To sai aka sa wannan tun daga ka dubi fatin sadda ake sallah asuba, a yi ta ba a ƙara yin wata sallah sai dai wanda ya ga dama ya nafila, tun daga bayan asuba ɗin nan har sai zuwa lokacin azahar ta yi. Kaga ko yanzu kafin ƙarfe 6 an yi sallah asuba, to amma kaga tun daga nan ba za a ƙara yin sallah ba har kuma sai an taho, muƙaddara ma mu ce 12:30 ko ƙarfe 1 da za a yi. Awa nawa aka samu nan wajen? Wajen awa 7 aka samu ko awa 6 da wani abu. To ka dibi tsakanin da aka yi tsakani, aka ƙara dawowa aka ce to daga sadda kai azahar kuma ba za ka ƙara yi ba sai lokacin la'asar, shi ma aka ƙara ba da wasu awoyi, har aka ce ma a wannan lokacin ma dan kadaran nan ta ƙosa ɗan runtsa kafin lokacin. Aka ce bayan sallar azahar ana so mutum ya kailula har zuwa lokacin sallar la'asar. Aka ce kuma yi in kana da dama, ba mu ce fa masu aiki su je can su yi masu bacci ba, kada wani ya ce mun ba da goyon bayan, a'a, kowa da yanayin yadda Allah ya tsara mai rayuwarsa. In ba aiki kake ba ko kana aikin da naka ne aikin, kai ka san, kowa shi ya san yadda abu na ɗinsa yake. To sai aka ce ku yi ƙilu, aka ce ku riƙa yin wannan ɗan runtsa wannan na tsakanin daga dai sadda aka yi sallah azahar zuwa lokacin sallar la'asar. Aka ce qilu fa inna shayatin la yaqiluna, haka mun karanta kwanaki cewa ku riƙa yin wannan ɗan baccin tsakanin azahar da la'asar, domin su shedanu ba sa yin irin wannan baccin. To ku ku saba ma shedanu in kuna da dama, in mutum yana da dama, amma fa ba ta aka yi sai ka yi dole ba. In baka da dama to ka je kai ta yin abun nan ɗinka, kai ta aikinka. To saboda haka kaga dan ran nan kada ta samu gajiya. To shikenan lokacin la'asar sai ka zo ka tashi kuma kai sallar la'asar. Daga sallar la'asar shi kuma aka ce ba a so a yi bacci. Bayan la'asar askar ake so kai ta yi. In wata sana'an ka kake da ta tsare ka to, amma muddin baka da wani aikin da ya tare ka, to fa so ake kuma bayan la'asar ka samu yanda za a yi ka samu kai ta ambaton Allah, ka faɗi abubuwa, ka yi askar wanda ya kamata ka yi gwargwadon hali. Ya danganta ga irin lokacin daman da kake da ita, ko mai yawa ko yar kaɗan. Amma dai ba a so a ce daga bayan la'asar har zuwa faɗuwar rana kuma ba kai komi ba, baka ambaci Allah ba, baka yi wani abu ba na yamma, wannan an samu kuskure. Shine nan aka ce ku ambaci Allah bukuratan wa asila. Aka ce bukuratan shine bayan sallah asuba, asil Bayan sallar la'asar, kafin faduwar rana. To wannan ka samu cikin nan kuma ya zama kayi wasu askar na saba da askar na masa. Yana ɗaya daga cikin abin da zai sa mutum ya tsira, wanda muka yi magana guda shida kwanaki cewa akwai abubuwa guda shida mutumin da ya kiyaye su, to zai samu daraja, zai kuɓuta, zai wahala ya tozarta a duniya da lahira. Ɗaya daga ciki shine yawan yin askar na safe da yawan yin askar na yamma. Shine wannan. Ya fito ko? To da haka sai mutum ya kiyaye wannan. Shine in an mare haka, to sai ta saba. Li'annahu lamma ra'a shahawataha tunazi'uhu, lamma ra'a, yayin da ya ga sha'awa tana fisgan ran nan, yana ji tana fisgarta, wato tana so ta koma, min qibali tab'iha, ta ɓangaren nan fa qibal za a ce mai kulura sosai, min qibali tab'iha, ta ɓangaren abin da ran ta saba shine qibal. In ka ce qablu ba zai yi ba. Min qibali tab'iha, ta gefen sabo da ta yi, ta saba. Arada an yaksira quwa shahawatiha, sai yayi ƙoƙari, shi kuma yayi ƙoƙarin ya karya mata wannan ƙarfin na sha'awa. Li yakhluwa qalbuhu, saboda ya samu ya wanke zuciyan, ya zama ya kyara zuciyan. Fa yanzuru ila ajibi akhiratihi, to a nan wurin abin da zai yi, sai ya riƙa kallon abubuwan ban mamakin da za su je na lahira. In yana so ya mata haka, in yana so ya turke ta a nan, ya sa ta samu wannan, to sai ya koma ya riƙa kallon abubuwan ban mamaki da aka ce za a yi a lahira. Wa wa'adi rabbihi, da kuma alkawarin da ya maran na cewa ran nan in ta yi imani ga abin da za ta samu in ta je lahira. Rashin sanin menene aljanna ko rashin sanin menene Allah ya tanadar ma 'yan aljanna, shi kanshi yana sa mutane su yi sako-sako da aikace-aikacen da aka ce za a samu aljanna. Rashin sanin masifar da Allah ya tanadar ma 'yan wuta da azabar da aka tanada a wuta, shi kanshi yakan sa wasu kuma su yi sako-sako wajen dagewa yanda ya cancanta, kuma da cijewa da ba da ƙarfi da fafatawa wajen a yi ƙoƙari a ga an ƙaurace ma abin da Allah baya so. Ya fito ko? Saboda haka dole ne idan aka auna sai an auna waɗannan abubuwan. Wa ya tayassaru, sannan bayan haka nan da yadda zai yi ƙoƙari ya sauƙaƙe abubuwan nan. Wa yasfu dhikra rabbihi fi qalbihi, ta yadda zai samu ya wanke maganan ambaton Allah a zuciyarsa, ya zama zuciyarsa har cikinta ya zama na yanzu an samu mato wankakke ko wannan kulawa ta ambaton Allah tana cikin zuciyarsa ko da yaushe. Akwai nahar a nan ƙasa. Katabal Imam al-Muhasabi risalatan, wannan malami ya rubuta wani littafi fi umuril akhirati, game da al'amuran da suka shafi mutum game da rayuwar lahira, yadda za a yi a gyara lahira da yadda lahiran nan za ta yi kyau. Sammaha at-tawahhum. Littafin shine wanda yake ce ma at-tawahhum, shine wanda kwanaki nake cewa shugaban masu godiya ya kawo man, na batar da shi kuma, amma dai tunda na san insha Allah yana nan ciki zan nemo shi. Na ce shi da kai shi ya je nemo abin shi ya kasa, sai ya ɗauki, sai ya koma gidan su Malam Abubakar, ya je kawai sha sabaru, ya ce bari kawai tunda dai haka ne bari ya haƙuri. To amma yanzu na ga malami ana ta kawo hujjojin da ke cikin littafin, ba ga nemo shi ba, ni ma ban karanta ba ma dai ba ni kawai ajiya ne na ce ina zuwa, har yanzu ban zo ba. So da kai zai na sai na cikin littattafai za su nemo shi da kaina, ya kasa nemowa. Insha Allah za mu nemo shi, a ga abin da ke ciki. Shi malamin ya yi magana akan wannan wurin sosai, mai yiwuwa watakila wata rana shi ma sai an koma an karanta littafin ma, ko da ba yanzu ba. Shine at-tawahhum sunan littafin, in kuma mutum ya samo ma ya huta. Wata haddatha, ay wata haddatha, ya yi magana a ciki amma datil fikrati, akan asalin sinadarin tunani, fi kathirin min kutubihi, wanda da yawa a cikin littattafansa ya tattaro abin da ke cikin wannan littafin at-tawahhum. Sai ya ce mashi adabun nufus. A cikin littafin ne da ya at-tawahhum sai ya ce ladubban rai, akwai ladubban da rai ke buƙata. Za ku ga zai ba da kaɗan daga cikin can wurin, za mu ga wasu guda 10 da ya ce mutum ya riƙe, wanda a ransa in ya riƙe su guda 10 ko 8 ko 9 da za mu gani suna nan a nan gaba kaɗan insha Allah, wanda za a ga ladubba ne ran da in dai rai ta riƙe waɗannan tana tunanin su, to ana sa ranar nan za ta tsira. In kaurai ba ta san su ba, to ran nan halakakka ce, ko ta so ko ta ƙi. Za ku ji su insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan sai kalli wannan, shine ne yake cewa dan haka yayi wannan. Wa qala a ciki din can wancan littafin nashi cewa yayi wa alzim ya akhi qalbaka alfikrata fi amril mi'adi. Yace ya kai dan uwa, kullun ka lazimta ma ranka Ta riƙa yin tunani game da al'amarin lahira, makoma, inda za a koma. Kullum ranka ta saba da tunani. Mun san wannan karatun fa ba zai ansu ba wurin da yawa wurin mutane, amma muna so ko 'yan kaɗan su daure su ansa. Da yawa wasu sukan ce ma abin da yasa ba sa son zuwa nan ko ba sa son su ji karatun, mu ba mu da karatu banda maganar lahira, ba mu da karatu banda maganar wuta. Wani har cewa ya kamar ni ke da wutan zan kama mutane in sa ciki. Shi bai sani ba, ni ma tsoronta nike, shi yasa ma muke karatunta. Ni ma tsoronta nike saboda kada in shiga ne nike ta karatu akan ta, ba ni ke da ita balle in sa wani. Kuma wallahi in kowa zai shiga aljanna ma haka nike so. Bana son a ce akwai dan wuta. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so muke duk mu haɗa aljanna, ba wanda nike fatan a ce in gan shi a wuta. Kamar yadda bana so, haka bana son wani musulmi ya shiga wuta. Wanda ba musulman ba ma so nike su musulunta dan kasu shiga wuta, balle ma wani. So da haka muna karantawa ne dan mu maido hankalin nan a tarbiyyantar da ita akan abin da ya kamata ta samu ta tsira. Ba mai wuta ba mai aljanna sai Allah tabaraka wa ta'ala. Amma dai an ce a tunatar da mutane ga abubuwan da za a yi a samu aljannan, ga abubuwan da in ba kiyaye ba za a shiga wuta. Amma ba ma son wani ya shiga wuta, so muke kowa ya shiga aljanna. Kuma ba tamu bace balle mu hana wani. In mai ita ya ba da ba wanda za mu yi. So haka ma muke so a ba da aljanna, amma ba ma son wani ya shiga wuta. Da fito ko? Sau da haka wannan shine aka ce ka lazimta ma kanka tunanin mi'ad. Fala yufariqu qalbaka, kada maganar lahira ta rabu da zuciyarka. Ku ji, ba ni nike faɗi ba. Kada ka bari tunanin lahira ya rabu da zuciyarka, ko ya fita da can ko ya tafi, kai ƙoƙari ka dawo da ran nan. Ku duba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su zo suna tafiya fa akan hanya, sun tafi fatauci ko sun je wani abu, sai sun kai wani wuri sai su ce ku zo mu zauna mu tuna ma ƴan uwanmu lahira. Su zauna su tuno, wani ya kawo aya, wani ya kawo hadisi, su yi kuka sosai, sannan su tashi su ci gaba da tafiya. Ita rai haka ake mata, ana tunatar da ita abubuwa don kar ta sangarce. Ya fito ko? Fala yufariqu qalbaka, kada tunanin duniya ya sa ai tunanin lahira ya fita daga zuciyarka. Kakka bari tunanin duniya ya kore ma tunanin lahira daga zuciyarka kwata-kwata. Wa tawahhum bi qalbika, sannan kuma ka suranta ma ranka kullum, ka riƙa suranta ma ranka haulal matla, abin da ke jiran mutum na tashin kiyama, abin da ke jiran mutum tun daga ranar mutuwa. Wancan dawahi akwai masifu da aka ce mutum zai gansu guda uku kafin ya cika. Tun da yake a rayuwar shi bai taba ganin masifa irin waɗannan abubuwa guda uku ba. To sai ka riƙa tuna ma ranka da wannan abin zai zo. Ɗaya daga ciki korar da kuka yi ido huɗu da kai da mala'ikan mutuwa. Radda mutum ya ga mala'ikan mutuwa, tun da yake ganin masifa a rayuwarsa bai taba ganin irin ta ba. Mun ba ku misalai da yawa nan. Shi malamin da ya magana a cikin wancan Iktinamul Awqat, ai yayi magana kuma cikin wancan Raqa'iq na wannan mun kawo har guda uku, duka guda uku aka ce da abun nan ba abubuwan masifa ta wadda rai zai gani wanda tun da yake bai taba ganin masifan nan ba. Aka ce ɗaya daga ciki shine radda zai ga mala'ika. In mutum ya ga mala'ikan mutuwa, masifan nan ba karama ba ce, sai dai wanda Allah ya sauƙaƙe mawa. Ko da shi na rahaman da zai ɗauki ran mutum, ganin shi ba wasa ba ne, balle na azaba. Tunda lokacin da Annabi Dawud, ai Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce mala'ikan mutuwa ya kwatanta mai yadda suke ɗaukar rai, ai ya ce masa ba za ka iya ba. Ya ce zan iya. Ya ce ba za ka iya ba. Ya ce zan iya. Ya ce to shikenan. Da yayo sifan da suke zuwa za su ɗauki ran shi fa annabi ne, amma da ya gan shi da ya wuntsile su sai da ya kwana 7. Bayan ya dawo ya ce mashi na ce ba za ka iya ba. To wannan fa na zo maka ne a yadda muke zo ma ku annabawa, na zo ma. Shi kuma Annabi Ibrahim sai ya ce a nuna mai yadda ake zo ma watsatsun mutane za a ɗauki ransu. Ya ce mai ba za ka iya ba. Ya ce zan iya. Kalli matsayin Annabi Ibrahim ba. Ya ce mala'ikan nan ya ce mai ba za ka iya ba. Ya ce zan iya. Ya ce to ɗan kau da kanka. Ya kau da kanshi, ya canza sifa, ya fitar da wasu kafanni da wani hayaki da ke fita ta cikin hancin shi, da wata irin sifa ta kaya, da wani irin wari da ke fitowa. Da ya wuntsile ya suma, sai da ya daɗe a sume bai san inda yake ba. Sannan bayan nan shi ya jira shi, Allah ya tada shi ya taso, ya canza kalan shi ya dawo daidai. Ya ce ba na, ya ce ya ka gani? Ya ce to ko wannan masifar kawai mutum ya gani, ba za a ƙara mai wata azaba ba sauran nan ta kabari ko ta wani wuri, wannan ya isa masifa a mutuwa. Ganin ka kawai da wannan sifan ya isa. To saboda haka haka za a saba ma rai.
Ita rai tana da wannan tuna, to a saba mata, ka suranta mata radda za a yi wannan haɗuwan da mala'ikan mutuwa. Sannan kuma ga masifa ta biyu, radda ka ga mala'ikan shi kuma tunaninka ina ne za ka yau, shin za ka je inda za ka samu rahama ko inda za a shiga wuta? Wannan shine masifa ta biyu. Wace ce ta uku ma? Ɗacin masifan cire ran ko zara ran da za a yi, masifan wannan. Kaga waɗannan masifan guda uku shine dahiyatun nafs. Wannan masifan tun da mutum yake bai taɓa ganin bala'i ba kamar waɗannan guda uku. Ga mala'ikan ya zo, ga yadda za a samu sakaratul maut, magagin mutuwan da za ka ji da raɗaɗinta, wani sai ya shekara 100 a kabar yana jin ɗacin mutuwa. Sannan kuma ga in ya ɗauran, ina za a yau da ran? Za ta je rahama ne, za ta tafi illin ne ko sijjin? Sama za a yi da ran ko ƙasa? Mutum bai san yadda za a yi ba. To wannan masifan guda uku, tun da mutum yake ganin masifa bai taba ganin su ba, sai ya manta da duk abin da ya taba gani na bala'i in ya ga waɗannan uku. Kuma labudda minha. To shine nan. To sai ka suranta ma ran wannan kafin ya zo. Wa tarki ma qad yadhillu ahlaha ay fihi muhji nufusihim, da kuma barin duk wani abin da wanda ahluha, wanda duk abin da mutane ke yi wanda za su zubar da mutuncinsu, su ga cewa ba komi ba ne su yi, ka nuna ma ranka kada ta yi wannan. Wa tadnisi aradihim, za su sanya ma mutuncinsu datti, ba su damu ba. Wa akhlaqi muru'atihim, da kuma halin mutuncinsu ba su damu ba. Sai suka ƙyale wannan. To duk wanda ya ƙyale wannan, suka kauce duk abin da wanda za suka yi na mutane wanda suke iya yi dacen su zubar da mutuncinsu, su sa abu kai ranka, aka yi ƙoƙari aka ƙyale ta, aka tare ta daga wannan, tana tunanin wannan abun ba za ta yi ba, to za ta tsaya can. Thumma taraku dhalika kullahu. Su ko waɗannan da suka yi ba su ne wanda suka ji daɗi ba. Ka sa ranka ta ƙyale duk abin da wasu suka yi, suka ƙasƙantar da kansu, suka zubar da mutuncinsu, suka tozartar da kansu suka yi, ka nuna ma ranka kada ki yi shi ke. Shine wancan tun daga fawata humi bi qalbiha haulal muttala inda mufaraqatid duniya wa tarki ma, da barin abin da wasu su suka yi yan duniya, suka ba da ransu, suka zubar da mutuncinsu, suka yi, suka ɓata rayuwarsu, suka ɓata mutuncinsu, ka gaya ma ranka ita kada ta yi. Thumma taraku dhalika kullahu, bayan kuma duk sun yi haka suka bar shi. Ko in ba ku gane ba, ku ce ba ku gane ba. Littafin ba yana da yan wuya kaɗan. Ran nan lokacin da kake ladabtar da ita, ai ka nuna mata cewa ga abin da ya kamata ta tsare, kada ta yadda ta bar abin da zai amfane ta a lahira. Ɗaya kenan ko? Sannan kakka bari zuciyarka wannan tunanin ya fita daga ciki. Sai kuma ka suranta ma zuciyan kuma abin da ke gabanta na tsoro, na firgici nan gaba, na tashin hankalin da ke kanta. Ina fata an gane. Sannan ka nuna mata ta ƙyale abin da wasu mutane su ba su ƙyale ba, suka yi iyayensu, suka nema, suka zubar da mutuncinsu a kai, suka tozarta ransu, suka wulaƙanta ransu a kai, ba su damu ba. Sannan kuma gashi yanzu sun samu kuma sun tafi sun bashi. Sai ka nuna ma ranka ke kake wannan. An gane? Sun tafi sun bashi wannan. Wa qadimu ala Allahi furada wa ahadan. Kuma gashi sun koma wurin Allah, kayan da suka tara da abin da suka nema ma ran nan, duk abin da mutum ya tara haka fa zai koma gaban Allah timbir. Babban abin da zai samu a bashi daga cikin dukiyar da ya mallaka ranar da zai mutu shine likafani da turare. Turaren da gare shi ko kwalba nawa ne kuma, ni har yanzu dai ban taba ganin an ɗaura ma mutum kwalba guda a wuya ba, ya tafi da shi. Buɗewa za a yi a fesa ma, in akwai buɗaɗɗe ma wani zai ce kada a ɓata sabo, a duba cikin kayan kan akwai wanda ka buɗe a ɗauko a fesa ma, don in an buɗe sabo an yi asara. Haka za a sama. Ba a shafa ma mutum mai an mai wankan gawa, ba ruwan shi da mai, ba ruwan shi da shafa mai. Abinda kawai za a bashi likafanin nan a nan naɗe mutum. Wani ma in ya samu masu rowa guda ɗaya za su baka, su nannaɗe ka, ana ganin yanayin jikin ma, su nannaɗe mutum. Sannan a ɗauko turaren nan a ɗan fesa mutum. Ana fesa da yawa wani zai ce yayi yawa, zai dami mutane. A fesa kaɗan, a fesa a nannaɗe ka, shikenan an gama. A kai ka can a aje, ko a kai ki can a aje. Ko mi ka mallaka kuma magada su dawo su yi ta shagalinsu. Kowa zai koma. Harunun Rashid mun sha maimaita a nan wurin, da ya tsaya ya kalli Mutuwa ya kalli abin da ya kalli gidan mulki, ya ce yanzu wannan gidan, yanzu yau in ya fita daga gidan nan ba abin da zai fita da shi sai abu biyu, wannan turaren nan da likafanin nan. Ya ce a kai shi makabarta, aka kai shi makabarta, ya ga kabari, ya ga wannan ɗan ramin, ya ga nan za a sa shi, ya shiga ciki ma shi ya gwada ya kwanta, ya fito ya fashe da ihu, ya ce ya man la yazilu mulkuhu irham man qad zala mulkuhu. Ya ce ya wanda mulkin shi bai karewa, ka ji kan wanda mulkin shi ya riga kare. Kuma daga nan bai fi sati 2 ba ya mutu, ya tafi wurin. To saboda haka haka ne su waɗannan, ka sama ranka ta ƙyale waɗannan abubuwan, domin kai tunanin in fa aka koma wurin Allah haka fa za ka zo yadda ka zo, yadda ka fito jinjiri. In mutum bai san yadda ya fito ba saboda sannan yana jinjiri, yanzu ya kalli yadda ake haihuwa jinjirin, ai an haife su a gidajenmu mun gani. Haka mutum zai zo, haka zai koma. Kuma abin da za a yi mai wannan lufafan ita ma da tsiraici. Sannan kuma an je makabarta an sa mutum cikin kabari, kafin waɗanda suka kai shi makabartan nan su dawo gida, yana ma jin takunsu sadda suka baro shi, yana jin maganganunsu, wanda ya sani ya san shi in yayi magana, in abokinsa ne ya ji muryarsa ya san muryar wane ce. Yana cikin jin wannan muryoyin, mala'ikun nan za su fito su yage wannan kyallen da aka sa su jefar da shi. Shikenan a tada shi kawai, daga nan sai shi kuma sai yadda Allah ya yi, an gama. Yanzu yanzu nan mutum ya rabu da mutane bai fi awa ɗaya ba, yanzu yanzu ya koma wata duniyar da kuma bai isa ya dawo wannan ba, ya fito. Fa innaka in shagalta qalbaka bidhalika, idan ka shagaltar da zuciyarka da waɗannan abubuwa ko da yaushe, wa kana fika shay'un min sihha, sannan kuma a cikin sihhati tarkibil aqli, sannan kuma ya zamana cikin zuciyarka an yi sa'a kana da wata lafiya ta hankali, hankalinka na nan lafiya lau, fa innahu la ya'dimuka al-khawfu lazim al-muhitu bi qalbika. To zaka ga ko da yaushe tsoro na dindindin yana nan, ba zai baka ka koma kai wani abu ba wanda ba daidai ba, wanda ya riga ya kewaye zuciyarka. Ya fito ko? In kana irin waɗannan tunanin kullum zaka ji zuciyarka take yi ƙoƙari ta koma kan daidai. Unzur adabun nufus babu ma'rifatin nafsi, shi wancan littafin nashi ya fito. Annafsu taslimu qiyadatuha, ita rai takan sallama jagorancinta. Wani lokaci idan rai ta samu ta abin nan takan kuɓuta wajen jagorancinta, in kai sa'a ka ja ta ba matsala. Farafa ai laha ai wannan ai bil fikri wat tawahhumi a'lamul akhirah, daga nan sai a ɗaga ta. Idan ta samu jagoranci za ta koma daga nan, tunda ba can mun ce dinga tuna mata lahira ba ya hana ta waɗannan shagaltuwa. To idan ta samu wannan matsayin za ta koma kullun tunani take yi, abin da ake so tana yi, wattawahum da wannan surantawan na alamar akhira, sai ta riƙa ganin alamomin lahira kullun a gabanta. Fashahada biha ahwalaha wa shada'idiha, daga nan ne zai riƙa kawo marai, ki lura fa da tsoron da ke akwai ranar kiyama, ki tuna ranar kiyama fa idan aka ga masifa nan za a ce, shi yasa Qur'ani ya ce ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna zalzalata sa'ati shay'un azim, girgizan tashin kiyama fa abu ne mai girma. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Rana ce ranan kiyama, rana ce wadda tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kowace mai shayarwa za ta yi wurgi da abin da take shayarwa, mace da ɗanta ɗan ƙarami saboda masifa za ta yi wurgi da shi. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, kuma kowace mai juna biyu za ta haifi abin da ke cikin cikin nan, ko lokacin haihuwar shi yayi ko bai yi ba. Wa taran nasa sukaran, zaka ga mutane a lokacin sun ɗimauce, wannan su kai ta nan da gudu, wannan su kai ta nan da gudu, kai ka ce sun bugu da giya ne. Aka ce wa mahum bi sukara, ba buguwa suka yi ba, walakinna azaballahi shadid, azaba Allah ce wadda take mai tsanani, ita suka gani, shi yasa kowa ɗimauce. Mun karanta nan ranar Ummul Mu'minin ta yi kuka, ta yi kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta da ya ga tana kuka, ya ce me ke sa ki kuka? Ta ce na tuna ne da wuta. Bai ce mata bari ba, sai ta ce wai ku annabawa in an je lahira za ku tuna da jama'an gidanku? Ya ce wuri uku ba mai tunawa da wani, kowa ta kanshi yake kawai, ba wanda zai tuna da wani komin alaƙarsu.
Ya ce kin ga lokacin da za a tafi wajen mizani inda za a auna ayyuka, to kowa kan shi kawai ya sani. Sadda za a je littattafai su taso ma mutum, bai san shi nashi ta ina zai biyo ba, ta dama zai samu ko ta hagu zai samu ko sai an cusa mai ta baya ma, bai sani ba. To a wannan lokacin masifa ta kai masifar da mutum kan shi kawai ya sani. Sannan bayan an gama wannan, aka tafi za a hau sirati. Lokacin da aka hau sirati, ba wanda ke tunawa da wani, kowa ta kan shi kawai yake. Masu haske su wuce, masu duhu su fada, kowa ta kan shi yake. Mu ya ce mata nan ne ma mu annabawa aka ba mu nama, in mun tsallaka za mu tsaya gaban muna cewa Allahumma ummati, Allahumma sallim, ya Allah al'ummanmu, Allah ka kuɓutar da su. Shine iya inda annabawa ma za su tsaya. Amma in ba haka ba, nan wannan wurin kowa ta kan shi yake. Za a tashi tsirara, huntaye mutum, har ma wani wurin da aka ce za a tashi hufatan wannan uratan gurlan, za a tashi babu takalma, babu kaya, babu shayi ma ga maza. Wani wurin har sai da aka ce buhman buhman, aka ce mutum zai tashi hannunsa biyu baya riƙe da kole da fiyo wata, mutum ba zai riƙe ba, timbir kowa yake, mutum bai isa ya riƙe ko zobe ba. Haka za ta so. Ta ce mashi to yanzu in an tashin nan an haɗu a irin wannan wurin, maza da mata daban-daban suke koko haɗe? Ya ce gaba ɗaya kowa iri wuri ɗaya ake, maza da mata a cakuɗe. Ta ce amma ran nan za a ji kunya, ga surukai ga kowa. Ya ce wannan baki san maganan nan ba. Ya ce tsaya ki ji ya Aisha, maganan kiyama ta wuce wannan. Fa idza ja'ati sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa abin da ke gaban shi kawai yayi. Sai mutum bai ma tsaya ba ma ya kalli kanshi balle ya kalli wani. Amma sai da aka wani wuri aka ce ya waddul mujrimu ma yawma law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kowa ma aka ce mutum ya ba da zai ba da, saboda kada ya shiga wahala. To sai a nuna ma rai wannan, a riƙa gaya mata akwai aiki gaba. Wa araha at-tawahhumin nar, a nuna mata fa yaya zaki ji kanki in aka ce ke yar wuta ce, kuma wal jannati min wara'iha. Sannan a nuna mata kuma aljanna fa, in an ce wannan ke ita yar wuta ce ko wannan yar aljanna ce, akwai bambanci ko babu? Li'annaha la tasilu ila aljannati illa ba'da an-najati min azabiha, domin ba wata rai da za ta shiga aljanna sai ta kuɓuta daga azabar wuta. Shi yasa za a tsallaka ta siradi, kowa sai ya ga wutan nan ko ya jima, wasu ma sai ta taba su sun ji sannan su tsallaka, wasu ma sai sun shiga ciki, tunda an ce wasu za su fada ciki tashin farko, faɗuwa farko. Sai an tsallaka, muminai ne za su zo, Allah ya ba su ceto, su riƙa cewa ya Allah, muna da ƴan uwanmu, tare da su muka yi ibada, tare da su muka yi kaza, amma mun gan su a wuta, ce ku koma ku ɗebo su. Kaga sun shiga, sai sun shiga. Saboda haka sai rai ta kuɓuta daga wuta ne take shiga aljanna. In rai aka yi mata haka, fa absarat, to a nan ne za ta yi tunani ma la sabara laha alai, abin da ba ta iya haƙuri a kai, ta ce to lallai kau duk wani abu na duniya, kuma mutum ya auna duk wani abu da kake gani a duniyan nan, in ka bar shi za ka iya haƙura ba shi, za ka iya rayuwa ba shi, amma ba wanda zai iya haƙuri da wuta, sai dai ba yadda zai kawai. To sai mutum ya auna haƙurinka ga wani abu ya kucce ma a nan shi ya fi sauƙi, ko haƙurinka a can a wuta shi ya fi sauƙi. Fasakhat bi tarki ma yuhibbu tab'aha khawfan an yurithiha ar-rukun ila dhalika ma la sabara laha alai. Kun gani? Daga nan sai rai ta ce to kuwa tun da yafi bari in daure in yi kyauta, in cije, in yi in kyala abin da raina ke so wanda zan iya yin haƙuri a kai, akan in bari raina ta faɗa ma abin da ba zan iya haƙuri a kai ba. Shi yasa wasu da yawa za a ce masu ya aka yi suka dage suka bi Allah, su ce gani muka yi abin da ya shafi duniyan nan muna iya haƙuri da shi mu ƙyale shi ko mu rayu, amma ba ma iya yin haƙuri a wuta. Ya fito? In kuma akwai wanda yake ganin zai iya haƙuri a wutan, to ya zaɓi wancan, ya zaɓi wannan. Amma dai shi mutanen bayan Allah suka kalla, suka ga duk wani abu da kake ganin zai ma daɗi ko kan yana da daɗi, in dai a wannan gidan ne zaka iya yin haƙuri ka ƙyale shi kuma zaka iya rayuwa. Amma suka gano ba wanda zai iya yin haƙuri da wuta, to shi yasa suka yi taka tsantsan. Fa kana mithluhu Kwatankwacin irin wannan misalin, ga misali nan zai bayar. Kwatankwacin irin waɗannan, fakana mithluhu fi dhalika kalladhi waqa'a ad-da'u fi rijlihi, kamar mutumin da ya kamu da ciwo ne, aka ce tetanus ta kama masa kafa, ko ya kamu da diabetes, aka ce sai an yanke mai kafa. Faswaddat, kafan nan ta yi baki kirin, wata akalat, ta koma tana cin, sai ga jikin nan tana ta matsawa, gobe tana ci, jibi tana ci. Aka ce mai ana fa tsoron in ba a yanke kafan nan taka ba fa za ta harbi sauran jikin misali. Fa khashiya in lam yaqta'aha an yadubba da, ya ji tsoron in ba a yanke ta ba ciwon nan fa zai iya saɗaɗawa ya shiga jikinsa, minha ila jami'i badanihi, zuwa jikinsa gaba ɗaya. Kana ganin yanzu a wannan lokacin ya yi haƙuri ya bari ciwon nan ya saɗaɗa a jikin shi, shi ya fi masa, koko ya yi haƙuri a datsa kafan nan guda ɗaya? A datsa kafan nan ɗaya, har shi zai bada kuɗi ma yana murna a datsa kafan nan dan kar ciwon ya kai ga sauran jikin. To kamar haka ne mutum zai kalla, ai kaga dai datsa kafan shi ma ba daɗi, amma wane yafi wahala? Fa badala ba'd malihi, wannan yasa ya bada wani daga cikin kuɗinsa, ay liman yaqta'uha bi shahwatin wa sururin liqat'iha, ya ce ma wani ya yanke mai kafan nan, kuma ya nuna sha'awa da jin daɗi, har in yayi latti da zai ki zuwa gobe sai kare masa waya, ce mun yi da kai zaka zo ƙarfe 10 na safe a yanke kafan nan, baka zo ba. Kaga ba zai jima, saboda me? Saboda ya san menene. Ba da ma kana ya'izzu alaihi an tanqati shaziyya, bayan ko da mutum ba zai yadda a cire mai ko da ƙaramin kashi a jikinsa ba, ko kumba ce, mutum bai so a zare mai kumba, ba wanda zai so na yanzu a ce a sa flyer a zare mai kumba, yana zaman lafiya ba zai yadda ba. Haka ne ko? Saboda haka min zufurin min azfariha, shaziyya ɗin nan gashi can al'azmul as-saghir, dan ƙaramin kashi ba zai yadda a cire masa ba, min zufurihi. Walakin lamma ra'a sababa alladhi la ya'manu an yu'addiyahu ila atabi badanihi, amma yayin da ya tsaya ya lura in ya bari ba a yanke kafan nan ba, sababi ne sosai wanda zai iya kai shi ya halaka mai jiki gaba ɗaya ya mutu. Sakhat bidhalika nafsuhu, sai ran shi ta yi kyauta, ta ci daɗi, ta ce ta ji daɗi, ta ce a yanke kafan nan, khawfan mimma huwa a'zamu minhu, saboda tsoron abin da yafi wannan. Haka ne ko? To kama haka ya kamata mu tsaya mu kalla. Fa kadhalika hadha alladhi nazara ila akhiratihi, to irin wannan matsayin su daidai da wanda ya tsaya ya kalli lahira, wara'a asbaba hilakihi fiha fi qalbihi wa jawarihi, ya gano sababin da zai iya sa ya halaka yana nan a tsakanin zuciyarsa da gaɓoɓinsa. In ya biye ma zuciyarsa ko ya biye ma gaɓoɓinsa, akwai abubuwan da za su sa ya halaka. Fa faraqa dhalika bi sakha'i nafsin wa mahabbatin, saboda haka sai ya rabu da waɗannan abubuwan. Yana son su, yana jin daɗin su, amma saboda ya san su za su ja mai halaka. Kaga kamar mai kafan can da ya bari aka yanke kafan, ai yana son kafan, amma da ya san cewa in ya bari za ta ja ya halaka jikin gaba ɗaya, sai ya yadda a datsa kafan dan kada ta halaka jikin. To kamar haka ne mutum zai kalla, ba rashin jin daɗin duniya ne ba sani ba, ba morewa ce ba sani ba, amma rashin mutum in ya more ba zai iya daure ma masifar da ke can ba, shi yasa shi ma ya watsi da waɗannan. Ya ɗan fito ko? Saboda haka sai mutum, walau kana la yaqdiru alaihi illa bi badlihi ma yamliku la fa'ala, da za a ce mai ba za a iya yanke kafan nan ba a wannan lokacin, sai ya bada duk abin da ya mallaka, saboda in ba haka ba za a bari jikin ya nikake gaba ɗaya ya mutu. Ba zai bada waɗannan kuɗin ba? Zai bada su. Kama badala ma yamliku liman qata'a rijlahu wa hasamiha bin nar, kaman yanda ya yadda ya bada kuɗi ga wanda zai yanke mai kafa, kuma har ya yadda. Zafi biyu ne fa da ake shan an yanke kafa, tun da da can babu magunguna da ake bada irin na yanzu wanda za a ce su yanke su cire raɗaɗi. Na ɗaya kenan. Na biyu, in an yanke kafan kuma jini na zuba, babu abin tsaye da jini irin na yanzu. Da can tafasasshen man gyaɗa ne za a yanke kafa, to sai an tafasa man gyaɗa kuma tafasasshe, ana yanke kafan kuma a ɗauke ta sauran a dangwala cikin man gyaɗan ya soye. To shine lokacin nan kuma jini zai tsaya, shikenan kuma a yi fama da jiyon kuna kuma banda jiyon yanka. Haka ake ma mutum. Sau da haka wani da an yi haka na aka yanke aka ɗauki kafa aka tsoma zai sume saboda masifar zafi. To amma mutum ya yarda a mai wannan dan kada sauran jikin ya taɓu saboda abun nan ba. To me yasa yanzu ko mutum ba zai daure ba ya hana ran shi wani abun da take so dan kada ta je ta shiga wuta a lahira? Ya fito ko? An gane? Sauran aiki. Fahtamala harakata dhalika li khawfi al-aqiba. Kun ga ya daure ma wannan yankan Da zafin da za a sha dan abin da zai biyo baya na in bai yi ba jikin shi zai kare gaba ɗaya. Wa kadhalika yahtamilu al-mu'addib li nafsihi. To kamar haka ne duk wanda ke so ya ladabtar da ransa, ku ji mazan mu da matan mu, duk wanda yake so ran shi ta ladabtu ta bi abin da ake so, to dole ne sai ya daure ai alhararat. Saboda haka sai ya daure raɗaɗi da zafi, makhafata su'i aqibatil abadi, saboda tsoron kada ya samu mummunan sakamako na har abada. Tsoron masifa ta har abada ita za ta sa yanzu mu aikata har abin da ranmu baya jin daɗinsa ko baya so ko bai saba ba, don gudun wancan masifan kada ta same mu. Ya fito? Wa shattana ma bainal aqibataini. Kun san ko akwai bambanci sosai a maimakon wannan aƙiban da ta nan da ta can, akwai bambanci. Wa shattana ma bayna yarithul qati' li rijlihi min ar-raha wa bayna ma yarithuhu al-khaifu min Allah ta'ala min ar-rahati fi jawarihi. Kuma kun ga dai akwai bambanci akan daɗin da mutumin can zai samu da aka yanke mai kafa na bai taɓa mai jiki ba, akan daɗin da ko mutum shi zai samu in ya samu kusanta zuwa ga Allah. Ko ba bambanci? Ai kaga wancan yafi daɗi. Wanda ya koma zuwa wurin Allah tabaraka wa ta'ala ya samu maƙwabtaka Allah, ai kaga daɗin da zai samu ba a kwatanta shi da wanda wannan zai samu, dan wannan jikin shi ne, wancan kore ne. Ya fito ko? Khuda'un nafs, ran yana yaudara. Na'am, mu bar shi to, mu bar shi to. Na a ai akwai wuri, akwai wuri sosai. Na to mu bari haka nan, Allah ya ba mu mafita. Amma na so da kun ji waɗannan abun guda da aka kawo dai, amma bari sai sati mai zuwa. A je a riƙe wannan. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخذ الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.